Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
A ranar 13 ga watan Mayu na shekara ta 2024, motocin OPVN shaƙe da abinci sun kama hanyar Bani Bangu, amma sai 'yan ta'adda suka tare su, suka ƙwace abincin. A lokacin da suke ƙwatar abincin, sai ga waɗansu motoci guda biyu na ƙungiyar tanadin cimaka ta duniya PAM da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Su ma sun iso a wurin, sai 'yan ta'addan suka tare su, suka kwashi abinci. A wannan rana kaɗai 'yan ta'addan sai da suka kwashi cimaka kimanin ton 25 na hatsi na OPVN kenan, sannan suka kwashi ton 45 na shinkafa da ton 22 na wake waɗanda motocin PAM suke ɗauke da su. Amma bisa dukkan alamu motocin OPVN sun faɗa rombe ne kawai, dama 'yan ta'addan ba su hito don su ba, ba wai don tare OPVN ɗin suka hito ba, a'a, sun hito ne don su zo su karɓi abincin da PAM ɗin ta yi musu tanadi, saboda an riga an kira su an sanar da su cewa ga abinci nan za mu turo muku daidai wuri kaza, ku zo ku karɓa. Shi yasa a daidai lokacin da suka tare motocin OPVN, da suka buɗa suka ga hatsi a ciki, sai suka ce ma direbobin, ta yaya aka yi haka? Mu da ke jiran wake da kuma shinkafa, ya za ku zo mana da hatsi? Sai direbobin suka dubi juna suna mamaki, har yaya suke da labarin abin da motocin suke ɗauke da shi? Kun ga kenan a nan wurin dama wata maƙarƙashiya ce kawai aka shirya. Waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta hanyar su ne ake bi ana ci da 'yan ta'adda kuma ana ba su maƙudan kuɗi da makamai. A kwanan baya-bayan nan, kamar yadda kuka ji, tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai abin ya yamutse, inda jakadan Tarayyar Turai a Nijar Salvador Pinto ya so ya shiga gaban hukumomin ƙasar Nijar, ya je a ƙasashen waje da sunan Nijar wai neman taimako, ya karɓo maƙudan kuɗaɗe kimanin miliyan 1.300 na euro domin wai ya zo ya tallafa ma waɗanda ambaliyar ruwa ta rutsa da su a Nijar. Amma maimakin ya sa waɗannan kuɗaɗe a hannun hukumomin Nijar da suka girka kwamiti wanda zai kula da wannan tallafin, sai Salvador Pinto ya zo ya zamana ya kwashi abin da yake kwasa ya sa aljihunsa, wanda ya rage sai ya rarraba ma waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu, wai su ne za su je su tallafa ma waɗannan ba tare da ya sanar da magabatan ƙasar Nijar shi dai kawai ya yi abin da ya ga dama, saboda sun riga sun ɗauka su turawa cewa Nijar gidan ubansu ce, sai su abin da suka ga dama ba tare da sun sanar da kowa ba kamar yadda suka saba a can baya.
Kuma akwai ƙwarewa sosai ta dakarun Burkina Faso na walwale abin ga abubuwa masu fashewa wanda ake binnewa a ƙasa. Suna da ƙwarewa wajen walwale wannan
To da jin haka sai gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta kira shi ta ce mishi, to Nijar ɗin yau ba irin ta jiya ce ba, saboda haka mun ji irin taɓargazar da ka yi, daga yanzu ka tattara ya naka ya naka ka koma gidanku.
ƙulumbotun na ma'ana bama-bamai wanda ake yi na gargajiya masu tarwatsewa, wanda in mota ta taka mota za ta watse da mutanen da ke cikin motar.
Nijar ba ta buƙatar Nan take hukumomin Nijar suka kira ƙungiyar Tarayyar Turai suka ce ga jakadan kunan da kuka turo mana, mun sa ƙeyar shi ya koma gida saboda yana mana zamba cikin aminci.
In moto ne ma ya taka, motan zai yi sama-sama ya watse da mutanen da yake ɗauke da shi. Wannan abubuwan duka dakarun Burkina Faso suna da ƙwarewa ƙwarai wajen tone wannan abubuwa masu fashewa wanda 'yan ta'adda ke binnewa a ƙasa, sabida dakarun Burkina Faso su ma yanzu motuna suke amfani da su kamar da Kaftin Ibrahim Traore ya samar musu domin kutsawa daji duk inda 'yan ta'adda suke a kwalkwalo su.
Saboda haka kusan yadda za ku yi da shi. Mu dai Nijar ba mu buƙatar sa. Wannan mataki da Nijar ta ɗauka ya ɓata ran turawa ga baki ɗaya, inda suka shiga kafofin yaɗa labarai suna ta suratai iri-iri. A cikin faɗi banza faɗi wa inda sun kai nema, sai suka fito da wani labarin cewa ai daga shekara ta 2022 zuwa ta 2024 a ƙarƙashin tsarin nan na Kafas manda na shidda akwai waɗansu kuɗaɗe na Nijar kimanin miliyan 72 na euro waɗanda Faransa ta laƙume ba da sanin kowa ba.
Har sai an share iyakokin ƙasar kaf baki ɗaya daga 'yan ta'adda, inda 'yan ta'adda kashin su ake kawar fara, neman su ake ruwa a jallo cikin daji inda mota ba ta shiga.
Bayan haka shi Salvador Pinto jakadan na Tarayyar Turai suka ce ya ci bashin wani gandu na kimanin miliyan 6 na euro a ƙasar Portugal.
Shugaban ƙasa ya sama musu manya-manyan mashina, manya-manyan motuna masu shiga dutse, masu shiga rairai, masu shiga
Ashe don neman biyan kuɗin wannan bashin ne Salvador Pinto ya shiga duniya da sunan Nijar yake ta neman kuɗi wai zai taimaka ma 'yan Nijar da suka shiga ambaliyar ruwa.
rumtsitsi domin kwalkwalo duk inda 'yan ta'adda suke a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Suna ƙoƙari matuƙa gaya.
Kenan kun ga wani salo ne na sata, saboda su turawan nan da kuke gani ba ɗiyan goyo ba ne, ba su san komi ba sai sata, sai yaudara, sai zamba cikin aminci. Amma tun da yau Allah ya sa asiri ya tonu, ƙungiyar Tarayyar Turai wajibi ne gare ta ta binciki Salvador Pinto, kuma sannan ta sake bincikar jagorancin a jakadancin da ya yi a Nijar don ta san inda kuɗinta suka salwance.